Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa wannan channel Lisanul Akhbar, barkanmu da wannan lokaci. Za ku ga yau ina aza lamba saboda wasu dalilai waɗanda ba a kai lokacin da za mu faɗin su ba, amma dai tabbas harbin zuma yana da dalili yadda Hausa suke cewa. Ala kulli hal, wannan majalisa ta Dauma ta Rasha kenan. Sun zamna yau sun tabbatar da cewa Rasha tana da haƙƙi, tana da gaskiya, tana da dama ta kai ma ƙasashen yamma masu goyon bayan Ukraine hare-hare na ramuwar gayya da makamai masu linzami a wuraren kwamfani-kwamfani ɗinsu, wuraren kayan soje, wuraren kayan yaƙi, wuraren sojoji, ma'askar ma'askar ɗin garbi. Sun ke Rasha tana da dama ta kai musu hari da makamai masu dogon zango, amma ba su yi magana akan cewa a kai hari da makaman nukiliya ba. Shine kewa majalisar daumar Rusi Moscow ladai alhaqqu fi darb al-ahdaf al-askariyya lid-dawla al-gharbiyyah allati tamuddu Ukraine bi asalatin ba'idat al-mad. Shine abin da wannan jarida ta Alqahiratul Ikhbariya da ake buga ƙasar Masar ta tabbatar. Ga ma imajina yadda an kai zaman an ka ba da izini a fatattaki ƙasashen yamma, ko in ce ƙasashen Turai yadda wasu suke ganewa, har da Amurka. Don haka nan a tamna tsakuwa don aya ta san matsayinta. In an ce za a bugi Turai, na san wasu karnukan farauta su sun san cewa abin aljihu na mai riga ne, ba da su kuma ake yi faɗar tahi ƙarhinsu.